Game da ƙadiyar Sheikh Lawal Abubakar Triumph, Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid Hayaƙi Fidda na Kogo ya yi raddi na ilimi ga Dr. Umar Kani game da ƙoƙarinsa na inganta hadisan da suke magana akan cewa an haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kaciya da kuma yankakken cibi.
Akai.
To shikenan, a ababi na at-taslimul jadali mun yadda wayannan hadisai da ita ne a yadda shi Ibn al-Qayyim din ya faɗa. A ƙa'idar su hadisi da ifi daidai yake da hadisi mawdu'i. Malaman ilimi, ɗaliban ilimi, kuna ji na ko? Su a wajen su alhadisu da ifi daidai yake da alhadisu al-mawdu. Shi yasa ba sa amfani da hadisi da ifi kwata kwata. To tunda wannan hadisi da ifi ne, to daidai yake da hadisi mawdu'i, kawai ai watsi da shi. Matsayin su kenan. To wannan magana ita kadai ta saba wa matsayi na Imam Ahlus Sunna na farko na duniya, shine Imam Ahmad bin Hanbali. A wajen Imam Ahmad bin Hanbali yana da ka'ida da yake faɗa cewa idza rawaina fil halali wal harami shaddadna wa idza rawaina fil fada'il tasahalna. Yace idan muna rawaito hadisin da ya shafi akan halal da haram, za a halatta halal ko za a haramta haram ko za a haramta haram, ya ce shaddadna, muna tsananta doka, ba ma karɓar hadisi sai sahihi ko kuma hasani. Wa idza rawaina fil fada'ili, amma idan muna ruwaya akan abin da shafi falala ta abubuwa, tasahalna, ya ce sai mu dan saki doka da ifi ma sai mu karɓe shi. Sauka a wajen Imam Ahmad bin Hanbali yana amfani da hadisi da ifi, kuma shine shugaba na ahli sunnati wal jama'a a wajen su yadda suka ɗauka. Mu a wajen Imam Malik ne, tunda Imam Malik malamin Imam Shafi'i ne, Imam Shafi'i malamin Imam Ahmad bin Hanbali ne. Shekarar da Imam Abu Hanifa ya rasu, a shekara aka haifi Imam Shafi'i. Kaga ba su magana ba kenan. Imam Malik ya zauna da Imam Shafi'i, kuma Imam Abu Hanifa an
So kun ji wannan jawaban nasa, wanda ni daga cikin nasihar da zan yi a nan cewa yana da kyau shi dakta ya ƙaurace irin waɗannan maganganu. Akwai abin da zaka ga babu shi, bai kamata kuma a jingina wasu shi ba. Me na faɗa haka? Shi ne maganarsa da yake cewa wai mu a wajenmu, a wajensu hadisi da'ifi hadisi maudu'i kenan. Ad-da'if shine maudu'i. Mu duk hadisi da'ifi muna ɗaukar sa a matsayin me? A matsayin maudu'i. Babu shakka wannan kuskure ne. Yana da kyau malam, idan akwai wani cikin malamanmu wanda ya rubuta ko a kaset ya faɗa ice idan an ce hadisi da'ifi daidai yake da hadisi maudu'i, idan Allah muna jira dakta ya nuna mana wajen ko ya kunna mana kaset ɗin mu gani. Ina ga duk wanda ya shiga aji ya san akwai bambanci tsakanin hadisi da'ifi da kuma hadisi wanda yake maudu'i. To kaga wannan iftira'i ne wanda kuma bai kamata shi dakta da girmansa da matsayinsa da mutuncinsa da darajarsa a same shi da irin waɗannan zantuka ba. Abu na biyu da yi magana a kai a cikin wannan sauti shine mawqifi na Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. So wannan ba zan faɗaɗa ita ma a kai ba, kawai zan masa ishara ne. Al-Imam Ahmad bin Hanbal tabbas an samu ruwayoyi daga gare shi cewa idan za a rawaito hadisi wanda yake da alaka da halal da haram da abubuwan da suke wajibai, yana tsanantawa. In an samu abin da yake na fada'il, targhib, tarhib, Imam Ahmad ya ce me mukan dan saki lizzami, ba sai sharaɗin da muke sawa a wancan ba ma sasa a wannan. Wannan gaskiya ne. Daka Imam Ahmad a wajensa yana amfani da me? Alhadisu da'if. Amma kuma abin da nake so in wa malam ishara gare shi shine wani hadisi da'ifi Imam Ahmad yake kafa hujja shi. Zan ba da littafi ɗaya kawai don matsala ce mai faɗi, ɗaliban ilimi na san sun santa. In ya koma cikin Al-Bahr al-Muhit na al-Imam Zarkashi a cikin juz'i na 7 shafi na 46 zuwa 47, ya yi wata mas'ala yake cewa mas'alatul mursal wa da'if aula min al-qiyas. Mas'alatun, ya ce mas'ala al-mursal wa da'if aula min al-qiyas. Da mursalin hadisi da da'ifin hadisi su ne me suka fi cancanta sama da Kiyasi, ma'ana ana ɗaukar hadisi mursal da hadisi da'ifi a gabatar da su akan abin da yake na kiyasi, ko a rinjar da su akan abin da yake na kiyasi. To ya kama magana ta Imam Ahmad bin Hanbal, ta Imam Abu Hanifa, inda yake a yi afuwa, inda yake cewa wa haka Sheikh Shihabuddin Abu Shama, yake cewa Sheikh Shihabuddin Abu Shama ya hakaito fi kitabil Jahr bil Basmalati, a littafin al-Jahr bil Basmala, an al-Qadi ibn al-Arabi, daga al-Qadi ibn al-Arabi, shine Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, wanda ya rasu 543, annahu sami Abu al-Wafa ibn Aqil, ya ji Abu al-Wafa ibn Aqil, wanda malami ne cikin malaman mazhaba ta Hanbaliya, fi rihlati ila al-Iraq, a tafiyar da ya zuwa Iraq, ya ji shi yana cewa mazhabu Ahmad anna da'if al-athari khairun min qawi an-nazar. Cewa mazhabi na Imam Ahmad cewa athar, hadisin da yake da'ifi, shine mafi alkhairi sama da ra'ayi, sama da kiyasi kenan. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce, shine wa al-Maliki, ya ce wa hadhihi wahalatun min Ahmad la taliqu bi mansibihi, fa inna da'if al-athari la yuhtajju bihi mutlaqan. Domin ra'ayin shi Ibn al-Arabi, da hadisin da yake da'ifi ba a kafa hujja da shi a kowane ɓangare, a babin targibi ne, tarhibi ne, fada'il ne, kisas ne, duk ba za a kafa hujja da shi ba. To wannan ra'ayi Imam Ahmad kenan a babi na hadisin da yake da'ifi za a iya kafa hujja da shi a wasu guraren. To amma wani irin hadisi da'ifi shine abin da shi dakta bai magana akai ba. Ya kamata ya tattauna wannan mas'alar, tunda so yake gaya musu cewa to ko da wannan hadisan na an haifa annabi da shayi, an haifa annabi da yankakke cibiya, ko da da'ifai ne, to amma ai ana aiki da su. To shine ya kama gana Imam Ahmad domin ya karfafi zancensa da shi. To shine sai mu ce da shi wani irin da'ifi Imam Ahmad yake magana. To gashi al-Imam Az-Zarkashi zai wata magana. Al-Imam Az-Zarkashi sai ya ce wa qala ba'du a'immatil hanabilatil mutaakhirin, wasu daga cikin limaman mazhaban Hanbaliya wanda suke na baya-baya suka ce hadha ma hakahu an Ahmad ibn Abdullah, wannan magana ta ce ana aiki da hadisi da'ifi a wajen Imam Ahmad shine abin da ɗansa Abdullahi ya hakaito masa, da karau fi masail, ya ambaci haka a cikin masail nasa. Wa muraduhu bid da'ifi, amma abin da Imam Ahmad yake nufi da da'ifin hadisin da za a aiki da shi, gairu mastala alaihi almutaakhiruna, ba shine da'ifin da malamai na baya-baya suka yi islahi a kansa ba, min qismi sahihi wal hasani, na kasa hadisi tsakanin sahihi da hasani. Bal indahu alhadithu qismani, a wajen Imam Ahmad hadisi kaso biyu ne, sahihun wa da'if, sahihi da kuma da'ifi. Wa da'ifu, kuma da'ifin a wajen Imam Ahmad, man hatta ala darajati sahihi wa in kana hasanan, shine hadisin da bai kai sahihi ba ko da hasani ne. Kina Imam Ahmad da yake cewa za a yi amfani da hadisi da'ifi, ba hadisi da'ifi a istilahin malaman hadisi na baya ba, bayan an kasa hadisi tsakanin sahihi da hasani da kuma da'ifi. A'a, shi Imam Ahmad hadisi da'ifi a istilahinsa shine hadisi hasani mu a yanzu. So dukkanin waɗannan hadisan ko da na faɗa, hanyoyin nan guda biyar da aka rawaito cewa wai Annabi sallama wale da maktunan masrura, dukkaninsu babu hanya guda ɗaya da ta kai matsayin a ce mata hasana. Domin daga rawun da za a ce maƙaryaci ne, sai rawun da ake tuhumarsa da ƙarya, sai rawun da yake majhuli ne, sai rawun da yake matruki ne, sai rawun da yake munkar hadis ne, wanda wannan ka'ida ta malamai shine hadisul matruk la yu'tabaru bihi. Hadisin da za a ce rawi matruki ne ko muttamun bil kazibi ne, wanda dama shine matruk ɗin, ba a izina, baya ƙarfafa waninsa kuma waninsa baya ƙarfafarsa. Wujuduhu ka adamihi ne, kamar babu shi ne. Daka ka daina ɗauko magana Imam Ahmad wai dan ka kafa hujja da ita akan cewa ko da ifi ne za a iya me, za a iya amfani da shi. So wannan shi ma yana cikin kuskuren da dakta ya faɗa, wanda zan so a ce insha Allah ta'ala nan gaba.
bai faɗa cikin wannan kuskuren ba. Mu je abu na huɗu a gurguje cikin abubuwan da ya faɗa. Ya yi wata magana kan littattafai da suka yi bayani akan a wannan matsala ɗin. Za mu ji shigo me yake cewa. Bismillah, me yake cewa a gaba?
To kaga wannan magana da suka faɗa cewa hadisin nan da'ifi ne, dan haka ba za mu yi aiki da shi ba, Imamu Ahmad bin Hanbal baya tare da su. To mu tafi akan cewa da'ifin ne. Idan da'ifin ne, kar ku manta da na ce muku malaman sira ne suka kawo wannan hadisin. Don Allah ne yasa duk sanda suka tayi suna sukan wannan hadisin ba su faɗi malami guda ɗaya wanda ya gabata a cikin malamai akan bai kyauta ba? Yanzu misali, bari in gaya muku tafai guda shida da suka faɗi wannan magana. Ku yi haƙuri sai na sa gilas, kun san ni ma tsoho ne. Ban aran gilas ɗin na bar shi a mota. To ba komai. Akwai malamin Izzuddin ibn Jama'a, ayan san shi ko? Izzuddin ibn Jama'a al-Katani ya kawo wannan magana a cikin littafinsa al-Mukhtasar al-Kabir fi sirati ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo wannan a cikin littafinsa. Wannan littafin kafin a haifi Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu an rubuta wannan littafi. Kun taba jin an kira sunan wani malami an zage shi? Kaga ba taɓa ba ko? Akwai littafi na biyu, akwai al-Mukhtasaru fi akhbar al-bashar. Malamin da ya rubuta ya da shekara ta 732 ta hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sunansa Abul Fida Muhammad bin Shahinsha sunansa kenan. Kun ji kamar sunan yan China ko? Eh, saboda mafi yawanci wanda suka yi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hidima suna ƙasar Indiya. Wannan muhawara ce mai zaman kanta, wata rana za a yi ta. Ba ku ɗauka ko ɗan Yaman ko wai, a'a, manya manyan malaman hadisi suna ƙasar Indiya. Ba da wasa kuma ake, malamai ne sosai. Saboda haka wannan malami ya rasu a shekara ta 732 bayan hijirar ta manzon Allah. Kaga kafin a haifi Maulana Shehu Ibrahim kenan ko? Ba kafin a rubuta Al-Faizul Ahmadi da sauransu ko? Kun taba jin an kira sunan wani malami an zage shi? Ba a taba ba. Akwai malamin nan Shamsuddin Abu Abdullahi Muhammad bin Ahmad bin Usman bin Faimar Az-Zahabi, ba wannan Az-Zahabi namu ba, ya rasu shekara ta 748. Ya rubuta wannan magana a cikin littafin sa Tarihul Islam wa Wafiyatul Mashahid wal Alam. Kun taba jin an kira shi an zage shi an ce bai kyauta ba? Ba ku taba jin sa ba. Akwai Umaru Abdul Muzaffar, ya wanda ya rubuta littafin sa, ya rasu a shekara ta 749. Ya rubuta littafin sunansa Tarihu Ibnu Alwardi, shi ma yana nan. Kun taba jin an kira wannan malama an zage shi? Ba a kira shi an zage shi ba. Akwai Ibnu Kasir, Ibnu Kasir mai tafsiri na Ibnu Kasir, wanda ya rusa shekara ta 774 bayan hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka sun faɗi wannan maganganu, amma ba ku taɓa jin an kira su an ci zarafin su ko an zage su ba. Kaga wannan maganar malaman sira sun faɗe ta ko? To me yasa malaman sira suka faɗe ta?
To khalas. To wannan kun ji jawabansa, wanda su ma jawabai ne na ban mamaki sosai, wanda ban san me yake nufi da kawo ba. In yana nufin cewa waɗannan malamai sun kasin inganta, sai mu ce ba haka ba ne ba. Duk waɗannan malaman da ya lissafa, bari mu ɗan a gurguje mu faɗi wasu daga ciki. Misali, ya zo yana magana kan Izzuddin ibn Jama'a, sai ka littafinsa na Al-Mukhtasar al-Kabir. In ka koma cikin littafin shafi na 22 zuwa 23, zaka ga maganar da i cewa wuri da sallallahu alaihi wasallama maktunan masrura maqbudatun asabi'u yadayhi mushiran bis sababati kal musabbih biha. Wannan na ɗaya kenan. An haifi annabi da shayi da kuma mai yankakkiyar cibiya. Sai ya ce wa ruya anna Abdul Muttalib khatanahu yawm sabi'i. An kuma rawaito Abdul Muttalib shine ya masa shayi ranar 7 ga haihuwarsa. Wa ja'ala lahu ma'dubatan, ya hada masa walima ta suna wa sammahu Muhammadan, ya ambace shi da wannan suna Muhammad. Nabi kenan. Na uku sai ce wa ruya anna Jibril alaihi salam khatanahu hina tahhara qalbahu. An rawaito kuma Jibril ne yi masa ne shayi lokacin da ya tsaftace zuciyarsa. Anan Izzuddin ibn Jama'a me ya rinjayar?
Bai rinjayar da duk ra'ayikan uku ya kawo. Kaga kenan da wannan da wannan da wannan duk ya kaga bai kamata ma dakta ya kashi ba. In ka koma littafi na biyu da ifaɗa, wanda shine littafi na al-mukhtasar kenan, shi ma fi akhbar al-bashar ko, wanda ya kawo shi, eh na'am, ya ka al-mukhtasar fi akhbar al-bashar, shi ma da ya tashi ba littattafan tarihi ya koma ba, ya koma cikin dalailin nubuwa da isnadi. Ya koma cikin dalailin nubuwa da isnadi, yake cewa wa min dalailin nubuwati lil hafiz Abi Bakrin Ahmad al-Baihaqi Shafi'i, sai kawo ta magana, ya ce wa rawal hafiz al-mazkur bi isnadihi al-muttasil bil Abbas radiyallahu anhu qala ulida Rasulullah sallama maktunan masrura. Kaga shi ma me ya dogara da wa? Ya dogara da abin da kawo da kuma me ba shi inganci. In ka koma ɗaya littafin da ya ambata, shi ma na Ibn al-Wardi, zaka ga shi ma da ya tashi ice wa rawal Baihaqi bi isnadihi al-muttasil bil Abbas radiyallahu anhu qala wulida Rasul sallallahu alaihi wasallam maktunan ne masrura. Duk wannan suna dogaro da me? Da Baihaqi. Baihaqi ya faɗa. In ka koma zaka ga me maganar da ya faɗa, ya ce wata wai ba Zahabi namu, kuma Zahabin namu ne yake nufi. Wannan shi ma kuskure ne dakta kai. Zahabi shine wanda ya rasu 748. Tarihul Islam din nasa ne, ban sani ba ko a waya ka gani, amma da Tarihul Islam me nasa ne, kuma shine ya rasu dai 748 din. Da haka Zahabi a wajensa wannan magana bata inganta ba. Za mu zo nan gaba insha Allah ta'ala, za mu kawo maka me Zahabi ya rinjayar. Zahabi ya rinjayar da cewa kakansa Abdul Muttalib shine wanda yi masa shayi, shine abin da Zahabi ya rinjayar. Kaga ka kawo Zahabi a cikin jerin gwanon wanda suka kawo, bai kamata ma ka kashi ba shi ma. Haka nan da ka kawo Ibn Kathir, shi ma ka ce Ibn Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya, shi ma bai kamata ka kawo ba, saboda Ibn Kathir gaba ɗaya dukkanin hanyoyin batun cewa Annabi sallallahu alaihi an haife shi da shayi ya ce duk basu inganta ba. Shi yasa jiya ne mamaki wani da na gani yana program jiya, ban sani ba ko a shafin Sarki Zaki ne, wani ɗan Adamawa da ya tashi karantawa mai ya ma kasa karanta bakin, ya kasa fassarawa daidai, domin a cikin Bidaya wan Nihaya juz'i na 2 shafi na 324 a 25 afwan, bayan Ibn Kasir ya kawo ad-Dimashqi shine ya rasu 774, bacin ya kawo batun an haifi Annabi da shayi da kuma mai yankakke cibiya, sai ya ce wa qad da'a ba'dhum sihhatahu, wasu shashi sun yi da'awar ingancin wannan zance, lima warada lahu min ad-duruqi, saboda wai abin da ya zo na daga hanyoyin hadisin, hatta za'ama ba'dhum, har wasu shashin su suka raya annahu mutawatirun, cewa hadisi ne mutawatiri, wa fi hadha kullihi nazarun. Amma ya ce wannan magana dukkanin ta akwai duba, batun ya inganta, batun mutawatiri ne, ya ce duka babu wannan magana. Amma gashi yau dakta kana kawo su, kana kawo Ibn Kasir, kana kawo Izzuddin Ibn Jama'a, kana kawo al-Imam Az-Zahabi, alhali dukkaninsu babu wani wanda a cikinsu ya ce wannan magana ta inganta. Daga wanda zai karantukan ya shiru, sai wanda zai kawo kuma zantuka ya yi bayani sha bai inganta ba. So wannan shi ma yana cikin kuskuren da dakta ka faɗa, wanda ina ga matsayinka ya girma haka. Mu je abu na biyar a gurguje, saboda ba masu makaratun na mai tsayi. Me yake ci a gaba?
Yanzu misali, da za ka je kasuwar Sabon Gari ka tadda mutane sun sha giya sun bugu, sai ka tambaye shi an yi yaƙin Mai Tatsina ko baya ba, me za su ce maka? To ƙarya suke ko gaskiya suka faɗa? To idan ka hukunta su da hukuncin at-tawatur inda muhaddisin, ƙarya suke yi. Amma idan ka hukunta su a matsayin at-tawatur inda ahli sira, gaskiya suka faɗa. An gane bambancin ko? To shikenan, mu malaman mu sun ɗauka wannan mutawatir ne inda ulama'i sira wa ulama'i tarikh. Su kuma wayancan sun ce ba mutawatiri bane, saboda me? Ya saba ka'idodi na tawaturi a wajen malaman hadisi, kuma gaskiya suka faɗa. Domin malaman hadisi suna tsanantawa wajen shuruɗu da dawabiɗu na rawi kafin a karɓi ruwayarsa.
Amma malaman sira ba sa yin wannan tsanani wajen kafa shuruɗu da wajen bawabiɗu na wajen malaman da za su karɓi sira da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wajensu. Gaskiya su ba sa yin haka. To akan wannan magana, ɗazu ka manta na gaya muku maganganu ne guda uku. Biyu ana jingina wa Nana Amina, ɗaya ana jingina wa manzo Allah. Kuma waɗannan malamai da suke sukan wannan matsala sun ce duka ukun da'ifai ne, kuma a wajensu da abba'ifu da almaudu duk ɗaya ne. To tunda ba mu da hadisin da za su dogara da shi akan wannan magana, sai suka ɗauki magana ta Ibn al-Qayyim da wasu malamai cewa shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama shayinsa irin na sauran al'adar Larabawa ce. Shi kuma wannan ba hadisi a kansa, kiyasi ne. Ka a ce na batar da ku. Magana nake ta malamai, an fahimta ko ta makarantar zamani, ta makarantar zamani a makaranta haka ake yi. Kun ce hadisan nan guda uku da ifai ne, sai muka ce to tunda da ifai ne ya za a yi? Sai suka yi kiyasi, suka ce ai duka Larabawa ma dama haka ake yi, to tunda haka ake yi za mu kaddara haka aka yi wa manzon Allah alaihi salatu wassalam. To in haka ne, wannan abin da kuka faɗa shi kuma yana da nassi? Ba shi da nassi. A to aka kuka yarda da shi saboda haka ake, kaga ya zama kiyasi kenan ko? Kaga sun kiyasta abin da ya samu manzon Allah da abin da yake samun waɗanda ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. To wannan abin da suka yi a nan ne aka faɗa rami, domin nan ne kuma suka ja mu wani gida na ilimi kuma daban. Yanzu mun fita daga gidan hadisi, mun fita daga gidan sira, yanzu mun koma babi na usulul fiqh. Su kuma Allah bai sa Allah ya musu albarka da yawa a cikin.
To, wani shi ma yana cikin kuskure da dakta ya kusan kamar da na faɗa duka jawabansa na ilimi, inda ba wannan kwatance-kwatancen ba za ka samu duka kuskure yayi. Shi sa da mamaki yadda na ga ana kuzuzuta jawabin nasa, maganar gaskiya. So da wannan wallahi ka ɗauka wani dogon bincike ne. Wannan karatun nasa ɗazu na gama jinsa da yamma ina hanya ma. To amma a ce wannan kusakuran ya faɗa a cikinsu da mamaki sosai. Misali yanzu yana magana akan cewa wanda suka ce Annabi sallama an yi masa shayi ne bisa al'ada na Larabawa, ba su da hadisi a kai, kawai ƙiyasi suka yi. So wannan magana akwai ƙarancin bincike a cikinta. Domin ko wanda zan faɗe ta, me ake wa ake cewa yau Annabi sallama shayi? Ce ake kakansa Abdul Muttalib ko? Kuma ya ce wai babu ruwaya ko ba hadisi akan haka. Sai in ce ba babu ba ne ba. Ya koma cikin littafi na Ibn Abdul Barr zai ga ya kawo da isnadinsa. Ya koma cikin littafi na al-Imam Az-Zahabi a cikin Siyar ya yi magana a kai. A cikin Tarihul Islam ma ya yi magana a kai. A cikin Tarihul Islam a juz'i na 1 shafi na 485 ga abin da yake cewa qala al-Walid ibn Muslim an Shu'aib bin Abi Hamza an Ata al-Khurasani an Ikrima an Ibn Abbas anna Abd al-Muttalib khatana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yawma sabi'ihi wa sana'a lahu ma'dubatan wa sammahu Muhammadan. Kana koma wajen Ibn Abdul Barr zaka ga da isnadin sa ya rawaito wannan magana, da isnadin sa har zuwa kan Ikrima, har zuwa kan Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas da kansa yake cewa lallai Abdul Muttalib shine wanda iyo manzala sallama shayi ranar 7 da haihuwarsa, shine wanda ya shirya walima, shine kuma wanda ya sa masa suna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga ba wai kawai sun dogara me da kiyasi ba ne ba, a sun dogara da wannan. Shi yasa ma al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala da ya zo sai ya ce wa hadha asahhu mimma rawahu Ibn Sa'd. Wannan ruwaya ta cewa da Ikrima ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas ita tafi inganci Akan abin da Ibn Sa'ad ya rawaito daga Yunus ibn Ata, yace haddathana al-Hakam bin Aban حدثنا عكرمة عن ابن عباس عن أبي العباس قال ولد النبي صلى الله عليه وسلم مختونا مسرورا. Ice ruwayar da Abdullahi dan Abbas ya rawaito cewa Abdulmuttalib shine wanda iwa Annabi shayi ranar 7 ga haihuwarsa, shine wanda ya shirya walima, shine wanda ya sanya masa wannan sunan. Al-Imam Zahabi ya ce wannan ruwayar ta fi inganci akan ruwayar da ake cewa wai manzon Allah an haife shi da shayi ko an haife shi da yankakkiyar cibiya. Kenan wanda da kiyasi Az-Zahabi ya dogara? A'a, da ruwaya. Shi ma kuma Ibn Abdul Barr ya dogara da wannan ruwayar, sannan ya dogara da kuma kiyasin abin da yake faruwa. Da haka sun yi amfani da ruwaya da kuma mai kiyasin. Ibn Abdul Barr a cikin Al-Isti'ab a juz'i na 1 shafi na 51, bacin ya kabatun cewa an haifa Annabi sallama da shayi, sai yake kawo abin da yake rusa ta, sannan sai ya ce wa fi hadisi bin Abbasin an Abi Sufyan, ya zo a hadisin Abdullahi dan Abbas daga Abi Sufyan fi qissati ma Hirakal, a qissa Abu Sufyan tare da Hirakal, lokacin da Abu Sufyan ya je wajen Hirakal, yace wa huwa hadithin thabitun min jihati al-isnad, yace hadisi ne tabbatacce ta fuskar isnadin sa, dalilun ala anna al-araba kanat taktatinu, dalili ne mai ƙarfi akan cewa me lalle Larabawa suna yin kaciya a al'adarsu. Wa azunni dhalika min jihati mujawaratihim fil Hijaz al yahud, yace ina tsammanin hakan ya bayu sakamakon makotaka da suke yi a Hijaz da Yahudawa. Kenan kaga batun da dakta yana cewa da kiyasi suka dogara kuskure ne. A'a, sai da suka dogara da hadisin Abdullahi dan Abbas, sannan kuma suka ƙara da kiyasi cewa gashi ma a kissa na Hirakal da shi da Abu Sufyan an yi magana shayi, an yi magana kaciya. Da aka Ibn Abdul Barr ifirin jayar da batu na cewa me lalle manzo sallama Abdul Muttalib shine wanda yi masa shayi. Kenan kaga kuskure ne dakta ka zo ka ce kawai wai sun dogara da kiyasi akan wannan mas'ala din. Mu je abu na ƙarshe a gurguje, jawabin da yayi wanda kusan ina ga shine mas'ala na ilimi wacce ina ga ita ce ta ƙarshe wadda ya kawo na batun gabatar da ƙiyasi akan alhadisu da'if.
Kuma daban. Yanzu mun fita daga gidan hadisi, mun fita daga gidan sira, yanzu mun koma babi na usulul fiqh. Su kuma Allah bai sa Allah ya musu albarka da yawa cikin wannan ilimin ba. Ban sani da ana biye da ni. Yanzu rigimar ta koma tsakanin hadisai da ifai guda uku da kuma kiyasi guda ɗaya. To ya za a yi kenan? To dole kuma sai an tafi babi na tarjihi. Ko hadisi sahihi da sahihi ne suka haɗu, sai ka da babi na tarjihi. Da hasani da hasani babi na tarjihi, da hasani da da'ifi ba tarjihi, da sahihi da da'ifi ba tarjihi. Amma girman mu ɗaya, ƙarfin mu ɗaya, sai mun je mun yi tarjihi. To yau sai ya zamanto da hadisin da aka ce da'ifi ne da kuma kiyasin da malamai suka ɗauka sun ci karo da juna. To sai muka ce to yanzu matsalar ta bar gidan sira, ta bar gidan malaman hadisi, a ɗauki matsalar a jefa malamai na usul fiqh. Malamai na usul suka ce ku kawo za mu karɓa. Da suka karɓi wannan matsala ya suka ce to yanzu a duba. Ƙa'ida shi ne hadisi da ifi kala biyu ne a wajen malamai na usul fiqh. Alhadisu ad-da'ifu al-ma'mul bihi da kuma alhadisu ad-da'ifu alladhi la yu'malu bihi, kala biyu ne. Akwai hadisi da ifin da ba a aiki da shi, akwai hadisi da ifin da ake aiki da shi. Misali, kamar mutane guda biyu ne ko uku suna yin ciwon kai, sai motar ka ta kakare. In suka haɗu su uku, ai za su iya tura maka motar ko? Su uku su tashe shi, su tura ta tashi ko? Amma sai zaman akwai mutane guda uku duka a yanzu aka yanke musu kafafuwa, sai motar ta mutu, za su iya turawa ta tashi? To wannan shine hadisi da ifin da baya aiki da shi, wanda ɓallewar tasa da rashin lafiyar tasa ta kai matsayin da ba za a yi amfani da shi ba. Amma irin waɗancan su ne wanda suka taru suka taimaka wa junansu za su iya yin aiki. Shine alhadisu da ifu al-ma'mul bihi. To sai zama to wannan hadisin tare da cewa da'ifi ne, Duka malaman sira kuma sun yarda da wannan magana. Kun ga ana aiki da shi ko? To idan aka samu hadisi da ifin da malamai suke aiki da shi, ana rinjaye da shi akan kiyasi kowanne ne. Kun san dalili? Kiyasi shaci faɗi ne. Shi kuma hadisi da ifi akwai yiwuwar annabin ya faɗe shi. To da abin da ake sa ran annabi ya faɗa, da abin da wani ne yake tunanin shi ne daidai, to na annabin za a ɗauka a bar wannan. Kun ji ɗaya ko? Sai abu na biyu, wannan da Allah sai kun bincika sosai za ku tar da shi a karatu.
To, wannan gabar ita ma ba zan faɗaɗa ba. A batun gabatar da alhadisu da'if al-ma'mulu bihi akan ƙiyasi, wannan hadisin ko waɗannan ruwayoyin ko waɗannan zantukan ba sa cikin hadisai wanda ake aiki da su. Wannan a dunkule ne, a taƙaice, a gajarce. Ragowar fashin baƙi sai ranar da su Dr. Nazifi na Buci, su Malam Nura Arze, su alƙadiri masu zage-zage da tsine-tsine, sai ranar da suka yadda aka zauna gaba da gaba tsakaninsu da babban shehin malami Sheikh Lawan Abubakar, a lokacin sai su bujiro da wannan a matsayin hadisan da suke mai al-ma'mulu biha. Tukuicin da zan masa shine mazhaba ko zance na Imamu Malik ibn Anas, cewa Imamu Malik a wajensa yana gabatar da alƙiyasu sahih ala khabar al-ahad, cewa ƙiyasi ma ingantacce a wajen Imam Malik yakan gabatar da shi akan me? Akan khabarul ahadi. Wanda wannan magana ce na san da za a iya tattauna ta, za a iya faɗaɗa ta, za a iya bincike kuma a kanta. Waɗannan hadisan ba sa cikin da suke al-ma'mul biha, kamar yadda na faɗa ba zan faɗaɗa ba. Na bar zancen mai a dunkule saboda dukkanin su rubabbun hadisai ne, dukkanin su matattun hadisai ne, hadisai ne waɗanda mai ba sa ƙarfafa juna, hadisai ne waɗanda shashinsu ba zai ƙarfafi shashi har su kai a cewa hadisi hasan ligairihi ba, kamar yadda na ga Malam Nura Arza yana faɗa. Wannan ba su daga ciki. In kuma ranar muƙabala ta zo sai ku zo ku yi mana bayani a kai. Wannan kusan su ne gaɓoɓi na ilimi da Dr. Umar Kani yi magana a kansu. Ragowar kwatance-kwatance, batun cewa abu idan ya zamanto wai mu'jiza dan a da mu'jiza ne, yanzu dan an samu wani abu ba zai sauya shi daga mu'jiza ba. Ya ba da misali kamar Annabi Suleiman, cewa Allah ya hore masa iska, yanzu kuma muna da jirgin sama. Kaga yanzu dan Allah, dan girman Allah, ta yaya zaka kwatanta mu'jizar Annabi Suleiman ta iska da Allah ya huwace masa ita da kuma jirgin sama? Ya zo ya kwatanta karama ta Sayyidina Umar na ya sariyatul jabal jabal da Sayyidina Umar ya faɗa lokacin da aka tafi yaƙi, Allah ya haska masa yi magana kuma sautinsa ya kai gare su, wai da cewa gashi yanzu ana bidiyo call ma. Yanzu dan Allah ta za a kwatanta wannan da wannan abun? Ya zo ya yi batun abubuwa makamantan wannan, wanda duka kaga ni a yadda nake kaddara shi, nake girmama shi, kuma nake ganin sa cewa mutum ne masani, ya fito daga gida na ilimi, ai ya girma irin waɗannan kwatance-kwatancen. Ka dai ƙyale su wancanan ka su ci gaba da kwatance-kwatance, amma kai da aka san ka da ilimi bai kamata ka dinga irin waɗannan ba. Abu na ƙarshe, ‘yan uwa, ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da addu'a na Allah ya bayyanar da gaskiya, kuma Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon bin wannan gaskiya. Allah ya nuna mana ƙarya, ya kuma ba mu ikon kauce wannan ƙaryar. Shawara ta ƙarshe da zan bayar shine shawara zuwa ga 'yan ɗariƙa da kuma gwamnatin jiha.
Gwamnati akwai waɗanda suka nuno kansu suna da sha'awa na a tattauna da su akan wannan muƙabalar. Akwai Dr. Nazifi, ɗan Tijjaniya ne, yana can a garin Bichi, kuma tsohon kwamishinan harkar addinai ne da al'adu ne ko menene na manta. Mutumin mu ne, tare muke da shi, kuma ɗan Tijjaniya ne, ɗan faira ne shi, yayi tsine-tsinensa har da mu ya haɗa ya zazzage mu. So don girman Allah 'yan Tijjaniya ku taimaka, kuma dakta ne cikakke, masanin Larabci, a biyu ke yake aiki. Don girman Allah 'yan Tijjaniya ku kaya shi ya zo a yi muƙabala da shi. Haka a Tijjaniya akwai Malam Nura Arzi, shi ma ya yi zage-zage da tsine-tsine ya rarraba ta, shi ma ya nuna sha'awarsa da kwaɗayinsa akan wannan muƙabala. Shi ma ya kamata 'yan Tijjaniya ku fito da shi ya zo a buga domin a gano shin da gaske ne shekara 45 ɗin da yake koyar da hadisan manzo sallama ya fahimci ma ilimin hadisin ko bai fahimci shi ba. Yana da kyau shi ma ku kawo shi. Haka nan banda shi akwai Malam Abubakar Maɗatai, shi ma na ga a shafinsa, duk da shi alhamdulillah abokinmu ne, kuma na ga ya ɗan fara fahimta abubuwa na gaskiya, tunda ya fi yana wa lallai babu shakka akwai bambanci tsakanin maganan Malam Lawan da kuma me magana na Abdul Jabbar ɗan Tamori. So in yana sha'awa shi ma da Allah waɗannan guda ukun sai ya zamanto su fito su wakilci Tijjaniya. A ɓangaren 'yan Ƙadiriya akwai Jamilu Alƙadiri mai mutawatiri, wanda saboda shi kaifin iliminsa banda zage-zagen da akan mimbari da 'yan kuciku bamun mutanen nasa, to ya yi magana shi ma wadda da alama watakila ya ɗan san mas'ala ɗin, shi ma a Ƙadiriya ya kamata a kashi. Akwai Bazu Shekul Hadis, wanda idan ya bincike a laburare ɗinsa jiya ke ƙasa kamar ba ta yi ɗaukarsa ba, kuma na san shi ma memba ne a shura. Don girman Allah gwamnati ki yadda ki haɗa shi ma ya zo a zauna a buga da shi. Ban sani ba wane ne cikon na uku, ban sani ko Musa Alƙasimi ne, duk da shi ban ji ta bakinsa ba, amma ko da Musa Alƙasimi ne sai ya zamanto ana da membobi guda uku, ga Jamilu Alƙadiri, ga Bazullahi, sannan kuma ga mai Ashafa Malam Musa Alƙasimi. Kaga uku sun samu a ina? A ɓangaren Ƙadiriya. Ga uku kuma sun samu a ɓangaren Tijjaniya. Shikenan mu idan an yadda an taimaka an ce mu zo ko da riƙe littafi ne sai mu ga ko Malam Lawan shi kaɗai ya ishe su wallahi. Sadaka mutane don girman Allah a kwantar da hankali, ba rigima ba ne, ba faɗa ba ne, ba tashin hankali ba ne, batu ne na me na a zo a tattauna bisa harka ta ilimi, abin da yake na gaskiya a nuna mutane, abin da yake na ƙarya a nuna mutane da musu guje shi. Ita kuma gwamnati muna kiranta cewa ta tsaya ta yi adalci, ta tsaya ta yi abin da yake na gaskiya. Ta ɓangaren mu ba mu yadda da a yi mana 'yan birin-birin ba. In za a yi wannan tattaunawa a haska ta live kowa ya kalla, ba batun a je a kulle mutane a ɗaki sannan daga baya a ce za a fitar. A haska ta duk duniya kowa yana gani, al'umma su alƙalanci. In Malam Lawan ba shi da gaskiya su sani, in yana da gaskiya mai su sani. Wannan shine mu abin da muke nema.